Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai bibi yadda gwamnan riko na jihar Rivers ke tafikar da ayyukansa tare da tabbatar da bai saba wa dokar tsarin mulkin ƙasa ba wajen gudanar da wancan aiki. Tsohon takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kalubalanci shugaba Bola Ahmad Tinubu kan rashin nuna damuwa da matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta, wanda a maimakon haka shugaban ya fi mai da hankali kan tafiye-tafiye da 'yan ƙasar ma ba su san muhimmancinsu ba. Yau ma za mu leƙa musayar kalamai da ke ci gaba da gudana tsakanin magoya bayan jam'iyyar PDP jihar Jigawa, tsakanin masu zargin rashin adalci da kuma masu kallon waɗancan a matsayin 'yan kwangilar siyasa. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sanin da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai bibi irin yadda gwamnan riko na jihar Rivers ke tafikar da ayyukansa tare da tabbatar da bai saba wa dokar tsarin mulkin wannan ƙasa ba wajen gudanar da wancan aiki. Shugaban majalisar Right Honorable Tajudeen Abbas ne ya kaddamar da kwamitin mai mambobi 21 da ake sa ran ayyukan nasa da ake sa ran bibiya da kuma tabbatar da gwamnan rikon na jihar Rivers bai wuce makaɗi da rawa ba wajen gudanar da wancan aiki, musamman ma wajen gudanar da naɗe-naɗe da kuma warware wasu daga cikin matsalolin da suka sanya gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci a waccan jiha, musamman ma dawo da daidaituwar lamura a jihar ta Rivers da rikicin siyasa ya kuno kai tun bayan kammala zaɓukan shekara ta 2023. Haka kuma shugaban majalisar ya ce manufar kafa kwamitin domin bin ba'asin irin ayyukan da gwamnan jihar ta Rivers na riko ke aiwatarwa ba tare da kaucewa kundin tsarin mulkin ƙasa ba da ya bashi waccan dama, ba kuma tare da nuna son zuciya ko nuna fifiko ga ɓangarorin biyu, wato tsakanin tsohon gwamnan jihar Kana ministan Abuja Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar da aka dakata Siminalayi Fubara. Wannan da yana zuwa ne gabar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ke kalubalantar shugaba Bola Ahmad Tinubu wajen nuna rashin damuwa kan matsalolin tsaro da suke addabar ƙasar nan, wanda a cewarsa maimakon hakan ma shugaban ya fi mai da hankali kan tafiye-tafiye, musamman ma zuwa wasu ƙasashen ƙetare da har yanzu al'ummar wannan ƙasa ba san amfanin su ba. A wani sako da ya wallafa a shafin sa na X wato Twitter, ya ce kamata yi shugaban ƙasar ya dawo daga waccan tafiya da ya zuwa ƙasar Faransa domin fuskantar matsalolin tsaro da ta salwantar da rayukan kusan mutane 150 a jihohin Filato da Benue, baya ga matsalolin fasa bututun mai da kuma wasu matsaloli nan da can a sassan ƙasar. A cewar tsohon ɗan takarar, bai kamata a ce ƙasar na fuskantar wannan hali kan tsaro amma shugaban ƙasa baya nan, ballantana a ga irin damuwa da matakan da zai ɗauka kan wannan matsala da yanzu haka take ci gaba da salwantar da rayukan mutane baya ga waɗanda take jawo musu suna barin muhallansu. Sai da gefe guda tuni hukumin tsaro suka bayyana wani shiri da suke wajen ganin sun magance wannan matsaloli da yanzu haka wasu daga cikin al'umma ke rayuwa a cikin wani hali na zaman ɗarɗar. To wannan kenan. Idan muka da wannan jihar Jigawa kuwa, gwamnatin jihar ce ta gudanar da wani shiri na bayar da bita ta kwana guda ga shugabannin ƙungiyar dillalai ta ƙasa reshen jihar Jigawa domin tattauna irin hanyoyin da ƙungiyar za ta tallafa wa gwamnati wajen tattara kuɗaɗen shiga ta fuska harkokinta da kuma samar da wasu hanyoyi na tallafa wa 'yan ƙungiyar wajen bunƙasa kasuwancin nasu. A wannan taro da hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Saba Idris, mun jiyo shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jiji na cewa sun ɗauki matakin da gwamnatin ta fito da shi domin haɓaka tattalin arzikin wannan jiha.
Bita da aka kira mu ta ƙara tattalin arzikin jihar Jigawa ne, kuma shi dillali iya takama da a zo a gina gidaje a jihar Jigawa. In an gina gidaje a jihar Jigawa shine tattalin arzikin dillalai a jihar Jigawa. Saboda haka in ba wannan gine-gine da yanka fulotai, to shi fa dillali ba komai ne shi ba. Saboda haka hi dillali Iya so a gina gidaje ana ba da haya, to shine ita hukumar tattara haraji na jihar Jigawa ta nan za ta samu kuɗaɗen shiga. Amma an ba wa'annan abubuwan, to me ma'aikatar haraji za ta samu? Shi dillali, duk dillali da ka sani, takamarsa ya yi cinikin fili ko gida ko gona ko shago ko kango. To in dai wannan ciniki, amma in babu wannan harka ta wannan ciniki, to mai gwamnati samu haraji a cikinsa?
Sun ce za ku miƙa bukatunku, yaushe za ku zauna domin karɓar waɗannan bukatu don miƙa musu?
Za mu miƙa bukatunmu duk yanzu in mun koma, za mu kira kowace lokal gama mutum ɗaiɗai, za mu zauna da su don mu zauna mu ji kowa matsayinsa. To an muka tsaya ko muka haɗa muka gani, sai mu ga abin da ya kasance. Daga nan sai mu hari gurin shi ciyaman ɗin Rabano Board Internet Rabano, sai mu zauna, sai a samu matsaya, daga nan a ci gaba da wannan abin.
Koda shi ma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa, Dr. Nasiru Sabo Idris, ya yi bayanin makasudin shirya wannan taro.
Mun yi shi ne domin mu haɗa kai da su, mu haɗa gwiwa domin taimakawa wajen haɓaka haraji na ɓangaren kadarori a wannan jiha ta Jigawa. Kuma alhamdulillahi mun yi yarjejeniya da su, za su ba mu bayanai na ainihin waɗanda suke da gidajen haya a wannan jiha ta Jigawa, sannan da kuma lokacin da ake biyan wannan kuɗin haya, da kuma sunayen dillalai wanda suke karɓan wannan kuɗin haya. Wannan mun yi shi ne domin akwai abin da ake cewa withholding tax on rent, wato kuɗi da ake biyan gwamnati na haraji akan kuɗin haya da ake karɓa. Wannan haraji na kuɗin haya da ake caja kashi 5 ne bisa ɗari, kuma yana ɗaya daga cikin haraji wanda ake karɓa doka ta sahalewa gwamnatin jiha ta karɓa domin ci gaban wannan jiha. Alhamdulillah, sun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske wajen ba da bayanai na masu gidajen haya da kuma bayanai na dillalai gaba ɗayansu da suke wannan jiha tamu mai albarka, da kuma bayanai na kan filaye da gonaki da kuma gidaje waɗanda ake amfani da su ta fuskar kasuwanci ko kuma gidajen haya. A wannan zai ba mu dama wajen karɓan wannan haraji. Banda haraji wanda ake karɓa na kuɗin haya, akwai abin da ake cewa capital gains tax, haraji na kan sai da kadara, wanda idan aka sai da kadara aka ɗan ci riba, to akwai wani percentage kashi 10% da ake biyan gwamnati.
Dr. Nasir Sabo Idris kenan, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa. Irin wannan yunkuri ne ma ya bawa matashi SA Kawo Burtulan damar yaba gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi.
A ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Jigawa na fito da martabar jihar Jigawa, musamman ƙungiyoyi da muke da su a faɗin jihar Jigawa. A yau shugaban ƙungiyar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Jigawa, Dr. Nasiru Sabo Idris FCA Galadiman Baura, ya zauna an yi zaman tattaunawa musamman da shugabannin ƙungiyar dillalai ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda a yau aka cimma matsaya akan yadda za a yi a dinga samar kuɗaɗen shiga, musamman a harkar da ta jibanci harkar gidan haya, harkar gonaki, harkar filaye, harkar duk wani abu da ya jibanci ƙasa. Yau an zauna da shugabannin ƙungiyar dillalai lokacin gama guda 27, an gayyato sakatarorinta da ma'ajiyinsu, wanda yau an zo an zauna a Manfawa an tattauna yadda za a yi a samar da kuɗaɗen shiga ta ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Sabo Idris FCA, wanda yau jawabin da shugaban wannan hukuma ta tattara haraji ta jihar Jigawa ya gabatar ya ɗauki hankalin musamman dillalai na jihar Jigawa, wanda suka tabbatar lalle idan an karɓo wannan haraji zai je tare ga asusun gwamnati. Wannan asusun gwamnati kuma da zai je shine zai ƙara ba mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, damar a fito a ƙara fitar da ayyukan alkhairi musamman.
Kuna ganin tsarin zai taimaka wajen samar da kuɗaɗen shiga da bunƙasa tattalin arziki?
Sosai ku, an kai la'akari da wasu jihohin ba su tattara da komai, suna da ko Lagos. Yau idan ka duba jihar Lagos ta ci gaba ne da harkar karɓar haraji. Haka idan ka duba Kano, haka idan ka duba sauran jihohi da muke da su a Najeriya, manyan jihohi sun haɓaka ne ta ɓangaren karɓar kuɗaɗen haraji. Shine yasa shugaban ƙungiyar dillalai yau aka zauna aka cimma matsara. Wannan ne ma yasa dan majalisar jihar Honorable Tasiu Soja take daga kama wannan abu ya kira shugaban ƙungiyar dillalai ya masa godiya akan wannan abu da suka karɓa, wanda ya tabbatar wannan tafiya da za a yi za a ƙara haɓaka tattalin arzikin jihar Jigawa.
Sai Kawo Burtulan kenan daga jam'iyyar APC. Daga nan sai mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP da a jihar Jigawa ta shafe fiye da mako guda cikin yanayi na musayar kalamai tsakanin masu sukar yadda ake.
Tafikar da al'amuran jam'iyyar da kuma masu ganin cewa duk wanda ba zai yi biyayya ba sai dai ya bar jam'iyyar. Na Maliya Mina Magaladimawa.
Duk wanda ba siyasar Lami ɗaya yake ba, ba jam'iyyar PDP yake ba, ɗan neman biyan buƙata ne, jam'iyyar SDP yake so ya yi. Dole in dai siyasar za ka zo ka yi biyayya a gurin Sule Lamido da jagoran siyasar jihar Jigawa. Ba wani rikici a jam'iyyar PDP. Kawai illa in za ka yi PDP ka yi, ka zo ka a haɗa kai a yaƙi jam'iyyar APC, ita ce a gaban mu.
So guje su da.
Idan ka kalla yau, ka kalli jihar Jigawan nan, in ka zo ka duba ɓangaren lafiya an rusa shi. Yau magani a asibiti sai ka saya, haihuwa lafiya babu. Yau in ka je ka janaral asibiti, mutane abin tausayi. Yanzu haka in ka je leburan da yake aiki asibiti a yanzu nan iya nan ba shi da lafiya, kuɗin da zai sai magani an rubuta mar maganin babu. Ya ilahi, to ya wanda ba ma'aikacin gidan ba kenan?
APC ke zuwa suna yaban gwamnati tana abubuwa, har ma aka ji tana kaddamar da ayyuka da suka shafi lafiya.
Yau ai duk wanda ka ji iyaye ban jam'iyyar APC ai bai damu da talaka ba. Yau ka duba ɓangaren 'yan fanshan nan, har yanzu nan an yi ƙarin albashi, an ƙara ma'aikata, amma 'yan fansho har yanzu nan ba abin da ta musu. Abin tausayi ne. Yau ka kalli mutane masu aikin gwamnatin ma tun daga investment za ta fasa sakatariya kamar sun raka gawa, saboda an kashe jihar Jigawa, an kashe aikin gwamnati. Yau idan ka kalli babu ruwa a Jigawa nan, ruwan famfo ya gagara.
Ana cewa ga aiki na an samu.
Bangaren ilimin nan duk an zo an rusa. Ina yabawa iyayen gidana irin su Alhaji Ibrahim Halimbe, irin su mai girma Dan Azumi Waza da suke tiriniya da jam'iyyar PDP.
Na Maliya Mai Nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Suna bunka da sha'ani irin na siyasa da ɓangaren masu irin wancan ikirari na kawo gyara a jam'iyyar ta PDP suna yin wannan fafutuka ne kawai domin a kawo gyara, kamar yadda matashi Rabi Ijar Hula ke bayyanawa.
Ba muna wannan kira a zo a yi gyara ba ne don biyan buƙatar kanmu, muna kira ne domin kada mu tsinci talatar mu a Laraba zaɓe mai zuwa. Wannan ta sa muna tattaunawa da wasu mutane manya-manya a gefe wanda suke kishin jam'iyyar PDP, amma saboda bangarancin da aka ɗauka na ɗan mai karar da ɗan mai yalo ta sa suka kasa shigo jam'iyyar PDP. A zo a buɗe harkar nan domin a zo a yi harkar da ta kamata, kowa ya zo ya kowa ya zo ya ci, a zo a ci zaɓe cikin mutunci ba tare da an zo ana ɗora hannu aka ana wayyo Allah, wane ya ci kuɗin ejen, wane ya ɓoye ta can, wane ya ɓoye ta can. Wannan ta sa muke ƙara tabbatarwa jam'iyyar PDP, in dai burinki da a ci zaɓe ba wai burinki da muke ikirarin cewa wannan maganar ta tabbata cewa kasuwancin biyan buƙata ba ne, to in dai ba kasuwancin biyan buƙatar ba ne ba, to a fito a zo a kasa harkar nan a fefe, a buɗe jam'iyyar nan a fefe.
Ba kun sayo fam an zo kun ce za a kasa fefe, me ya kawo waɗannan maganganun?
Wannan muna ƙara tabbatar mata cewa saboda mun tabbatar cewa mun ga duk irin fama-faman da kuka raba na naku bangarancin cewa kun ƙara kun yi wani kilim ne nan wanda babu wani wanda yake da hannu da shuni a jam'iyyar ba naku ba ne ba. Hakan ta sa take ƙara haskawa masu niyyar shigowa cikin wannan jam'iyyar da su sani cewa an sun shigo ma ba za a dama ta su ba. Shi yasa muke ikirarin cewa in dai ka ga mun yi ƙasa a gwiwa, he mun tabbatar da cewa an zo an yi maslaha, an duba an ga cewa an buɗe jam'iyyar nan da ɗan mai karas da ɗan mai yalo. In dai ya cancanci To jam'iyyar da aka samu ta oxygen yanzu ƙoƙarin mutuwa take.
Yanzu a dafa take?
Rabi Jar Hula kenan daga jam'iyyar PDP. Da karamar hukumar Hadeja kuwa bakuncin Mabo Dan Mai Tsala muka karɓa da yake yabawa kwamishinan ƙananan hukumar jihar Jigawa Honorable Ahmad Garba MK bisa yadda ya ce yana tallafa al'umma.
Honorable Sir Ahmed Garba MK, kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Jigawa. Na farko, mu a tun da muke a tarihin siyasa Hadeja ba a taɓa ɗan siyasa mai amana irin ta Ahmed Garba MK ba. Ba a taɓa samun ɗan siyasa wanda gina goban al'umma irin Ahmed Garba MK ba. Ba a taɓa samun ɗan siyasa mai tausayin al'umma irin Ahmed Garba MK ba. Ba a taɓa samun ɗan siyasa mai zumunci da san al'umma irin Ahmed Garba MK ba.
Wani zai ce jami'in gwamnati ne da aka ɗora masa nauyin da dama ya kamata ya
To alhamdulillahi rabbil alamin, abin da mun faɗa ma haka, mu ƙasar Hadeja ga baki ɗaya Ahmed Garba shi kaɗai ne ɗaya tilo wanda Hadeja muke alfahari da shi. Shi kaɗai ne ɗaya tilo wanda ya zame mana mudubi abin dubawar mu. Shi kaɗai ne ɗaya tilo wanda a ƙasar Hadeja har gobe muke alfahari da shi. Sakamakon
dai ruwan da yake ya fa a jikinsa ne ya fa a jikin.
Ba haka ba ne. Abin da yake faruwa, duk in ka taɓa je an ce kura ta aifa an ce Allah raya. Abin da yake faɗa ma wannan magana guda ɗaya, Ahmed Garba duk inda kake da shi ibaka ka bashi amana, mutum ne mai amana, ba zai taɓa cin amanar ka
ba. Ganin sauke nauyi ai ba abin ai ba masa.
To a dole a yaba masa sakamakon ba dan komai ba. Shi isa mai girma malamin gona amincancen gona ya ɗauko shi Ibrahim Ministry for Local Government. In ka duba duk ministry irin da take.
Jigawa wata ministry ce ta kai Ministry for Local Government ci gaba da ayyuka. She wanda take biyowa bayan ta ita ce Ministry for Health. Abin da yake nuna al'umma kuma abin da ya miki alfahari da shi a kullum, Ahmed Garba ya zama ciwon idanu sai haƙuri, ya zama ƙashin bayan gwamnati. Duk abin da za a yi na gwamnati, Ahmed Garba a jajirce yake.
Mabuɗin mai tsala daga ƙaramar hukumar Hadeja kenan. Tunda muna kan wannan fanni na yabo, bari madauki kalaman Jamila Muhammad da take yaba mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa.
Bashir Ibrahim Mango, domin bawan Allah nan jajirtacce ne, lungu da saƙo yake shiga a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Abin da ya ban mamaki ma, na ce wannan wani irin SA ne wannan ne a ƙaramar hukumar Birnin Kudu? Na ga da SA da yawa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ban ga wanda yake jajircewa yake taimako 100% ba wanda ya wuce wannan bawan Allah ba. Na ga ya je gidan marayu, ya je gidan gyaran hali, ya ba su taimako, ya fitar da wasu daga gidan, daga wannan guri, daga wannan kurkukun. To wallahi ba iya ƙaramar hukumar Birnin Kudu yake ba, har jihar Jigawa. Mai girma gwamna, ka riƙe wannan matashi Ibrahim Mango, gwamnan matasan Birnin, ka riƙe shi kai gwamnan, to dai ba zan ce gwamnan jihar Jigawa domin kai ɗanka ne kuma halinka ya gada. To ka riƙe wannan bawan Allah. Mu wallahi addu'a da muke masa, mata da matasa da nakasassu, tunda ba wanda baya taimaka, wallahi addu'a muke masa, Ubangiji Allah ya masa riko da hannayensa. Kai ma mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya taimake ka, ka sa ka gama lafiya. Irin jajircewa da kake mana aiki, kake bujiro da aiki na iri iri a jihar Jigawa, to ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu ce Allah saka maka da alkhairi.
Jamila Muhammad kenan. Daga nan sai mu je ga kalaman martani tare da Lawan Habibu Zai, shugaban ƙungiyar manufofin dan modi na jihar Jigawa, kan kalaman da ya ji wani na sukar gazawar gwamnatin ta fannin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa.
Akan ba a tallafa musu, suna da matsaltsalu, kuma gwamna shugabannin da aka sa ta wannan ɓangare ba sa wani motsi da aiki. To abin da yake so na buga sharhi a nan ta ɓangaren Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldo, SA Small and Medium Enterprises. So shi wannan bawan Allah yana iya bakin kokarinsa akan hidimar ƙananan 'yan kasuwa ɓangaren mai girma gwamna. Bawan Allah nan yayi aikace aikace da dukiyarsa ma, yayi empowerment na sabin local government, ma'ana Dutsen Central, yayi empowerment a can garin Babal da akan ƙananan 'yan kasuwa, yana tsamo su, yana higa lungu da saƙo rumfuna, yana zaƙulƙulo su, yana ba su jari, yana
Wani zai ce to in banda abin ka ai yana maganar gwamnati ta gaza ta fuskar tallafa 'yan kasuwar, ba shi da aka bashi wannan matsayi ba da watakila yana yi shi ma domin tasa buƙatar.
Ba wace buƙata, kuma gwamnati ba gazawa ta yi ba. Me ake so gwamnati ta yi akan ƙananan 'yan kasuwa? Na farko, ƙananan 'yan kasuwan nan ana ba su jari, ana ba su tallafi, ana gyara musu wajajen da suke kasuwanci, ana kula, ana ba su tsaro wa dukiyoyinsu. To me ya rage? Me ake so gwamnatin malam ta yi akan ƙananan 'yan kasuwa?
Wato wancan da yake magana kamar bai fahimci yadda tsarin gwamnatin take tafiya ba kenan.
Bai fahimta ba, saboda da dukkan alamu shi dan tayi daɗi ne. In an cika masa aljihu gwamnati tana daidai, in ko ba a cika masa aljihu ba gwamnatin ba daidai take ba. Wannan ɓangare fa gwamna yayi abin da ya dace a kan wannan ɓangaren. Ba a taɓa gwamnan da ya narka kuɗi ya zuba zunzurutun tsagwadon kuɗaɗe akan ƙananan 'yan kasuwa ba irin dan Modi.
Lawan Habibu Zai kenan. Sadabin kada sha'ani irin na siyasa, yayin da wasu ke yabawa wasu kuma kokawa suke, kamar yadda Kwamrar Murtala Adamu ke sake jaddada aniyar nan tasu ta zargin ana musu gashin kuma a jam'iyyar tasu ta APC, duk kuwa da gudunmuwar da suka ce sun bayar ƙarƙashin jagorancin Isyaku Baba Nefa.
Abin da Baba Nefa ya faɗa gaba ɗaya gaskiya ne. Dalili ku a nan shine da ni da Dr. Habib da Sika muka je muka yi rubutu na agreement wanda muka aka ce mu zo mu taho tafiyar nan ta amana ce. Bayan mun je mun yi wannan rubutu, muka yi amfani da kuɗin mu da dukiyar mu da motocin mu, muka yi faɗi tashi local government 27 ba wacce ba mu zagaya ba.
Amma wanda zai ce tunda kun ce yarjejeniya aka yi, sai a ɗauko ita wannan yarjejeniya a duba abubuwan da ke ciki, ko kuma ba ku cika wasu ka'idoji ba.
Tana nan kuma tana gurin su. Mu kira ma muke da babbar murya wa'annan duk wani wanda yake da sai a jihar Jigawa muna buƙatar da ya shigo wannan al'amari. Al'amari ne wanda muka yi da su da mu, muka yi yarjejeniya, muka yi amfani da dukiyarmu da kuɗaɗenmu da motocinmu, muka fito muka yi wannan kamfen. Saboda haka wannan magana ce tsakanin mu da su da kuma gwamnatin
Amma kamar a ce an kai gwamnati har an kusa shekaru 2 amma ba a ji kun magana ba sai yanzu da ake ganin kamar wani abu dai.
Ai haƙuri ake ba mu, haƙuri ake ba mu, kuma haƙuri mu mun gaza, mun gaza kawai tun da mun yi amfani da dukiyarmu a fito a biya mu kayan mu.
Wato dai yanzu ya kamata a rama kura ne ta.
Magana ce ta rama kura a ni, amma ba su rama ba nan da 12 insha Allah mai girma gwamna ya faɗi. Duk wata tafiya ta rashin amana ba ta ɗorewa, wannan ne.
Wato dai ku yanzu kamar gudunmuwar da kuka bayar za ku janye kannan ku wani abu da ake ganin cewa ku janye gudunmuwar da ku bayar.
Gudunmawa da muka bayar ba mu janye ba kuma ba ma shirin janye, amma dai magana muke ta gudunmawar da.
Da muka bayar dole sai an biya mu. Kuɗi ne muka yi amfani da shi da motocinmu muka zagaye local government na 27, duka ba wanda ba mu je ba.
Murtala Adamu kenan. Daga jam'iyyar PDP kuma Yahaya Ahmad mai lakabin Yahaya Harka muka jiyo ɗauke da saƙon wasu 'yan kasuwa da suke zargin ana ƙoƙarin raba su da wajen kasuwancinsu a sabuwar kasuwa da ke nan Dutse.
Mai girma gwamna, muna da tabbacin cewa al'umma kowa ya to abin da yake magana ana gwamnatin APC, gwamnati da jama'a. Amma abin mamakin shine sai ka ga mutum ya zo yana yin abu ko yana fakewa da shi wani ne a APC ko kuma yana yin wani abu mai kama da ya bata gwamnati.
Me ya faru ne?
Kuma abin da ya faru shine, ina mai tabbatar maka, idan ka je sabuwar kasuwa akwai mutane wa'annan lokacin mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido CON aka ɗebe su aka kai wannan guri, suka kafa injina suke niƙawa mutane masara, ake cin abinci a gidajensu. Hakan ta sa wa'annan mutanen suke samun dama su ciyar da iyalansu. Amma yanzu mun fuskanci wani abu yana nema ya dame su, sun zo an sai da wannan guri ta wata hanya wacce ba hanyar da ya dace ba.
Kun bincika kun ji
Idan ta hanyar da ya dace ne, ina mai tabbatar maka duk wani mai inji in ka bashi dama ya sai filinsa zai saya, zai ci gaba da aiki a wannan gurin. Amma an zagaye an sayar wasu wanda wayannan mutanen mu ba mu da tabbacin ma abin da za su yi a gurin ya shafi harkar kasuwanci. Mu kuma a matsayin mu na 'yan kasuwa muna so duk ɗan kasuwa idan yana kasuwa a guri, in ya gina guri, a bashi dama ya sai wannan gurin.
Me kuke so a yi?
In kuma ba haka ba, to babu dalilin da zai sa a ɗauko wani mutum a gefe a sayar masa gurin, ya tahi ɗan kasuwa ya zo ya yi wani abu wanda bai shafi kasuwanci a wannan gurin ba. Don haka muna so mai girma gwamna ka shiga cikin lamarin nan. Muna so duk wani mutum da idan ya shiga wannan lamarin abin zai zo cikin sauƙi, ya shiga a yi cikin sauƙi, domin 'yan kasuwa, ina mai tabbatar muku, duk mutumin da ya taɓa mutuncin su a jihar nan ba za mu zuba ido ba, ba za mu yarda ba. Za mu yi duk yadda za mu yi wajen kwato 'yancin 'yan kasuwa a jihar Jigawa da faɗin Najeriya.
Ya Harka kenan daga jam'iyyar PDP. Mulika karamar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman shugaban ƙungiyar nan ta Gayya Ambassadors, wato Kwamar da Haya Zubairu Fagam, da ke yabawa ɗan majalisar tarayya a mai wakiltar karamar hukumar Gwaram a zauren majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Yusuf Shitu Galambi, bisa samawa matasa guraben ayyukan yi a yankin.
Namijin ƙoƙari da ya yi wajen samarwa matasan karamar hukumar Gwaram ofa ta ayyukan yi a National Assembly Library Trust Fund. Hakika an samarwa matasa kamar irin su Muhammad Lawal Ibrahim Fagam, Kamilu Musa Maigoro Gwaram, Muhammad Fatu Adamu Kila, Buhari Sabo Tsangarwa, Injiniya Sara da wasu matasa guda biyu wanda sunansa ya kubce wanda suke garin Galambi, wanda akalla sun kai kimanin mutane 7 zuwa 8 ko kuma zuwa 10 waɗanda aka sama musu wannan ofa wanda shi ɗan majalisar tarayya Honorable Yusuf ta Galambi yayi. Wannan abin a jinjina masa ne, a yaba masa. Wannan kuma shine abubuwan da ita wannan ƙungiya ta Gayya Ambassadors take kira ga masu riƙe da madafun iko, akalla zababbu ko naɗaɗɗu ko kuma ma dai koma waye ɗan ƙaramar hukumar Gwaram, cewa suke amfani da damar da Allah ya ba su da lokacin da suke da shi na riƙe madafun iko ko wata dama da Allah ya ba wa mutum domin samarwa mutane damammaki, domin yau in kai ne watakila gobe ba kai bane. Saboda haka mutum ya amfani da damar da Allah ya bashi a lokacin da kuma yake kan damar, domin shine nuna kishi da nuna cewar akwai so da ƙauna ga al'ummar karamar hukumar Gwaram. Wannan ƙungiya ta Gayya Ambassador lalle tana yaba wa dan majalisa da kuma kira ga sauran dukkanin waɗanda suke da damammaki domin ci gaban al'ummar karamar hukumar Gwaram a matsayin ƙungiya da take da raji da samar da ayyukan yi ko ci gaba ga al'umma karamar hukumar Gwaram a kowane ɓangare. Hakika wannan abin a yaba masa ne, muna gode masa. Kuma wannan ƙungiya tana kira ga dukkanin al'ummar karamar hukumar Gwaram da nuna cewa lalle duk wanda ya abin a yaba dole ne a yaba masa. Kuma wannan ƙungiya idan mu yana kan duk wanda dan Gwaram ne ya wani abin a yaba masa, to wannan ƙungiya ƙofar ta a buɗe take, za ta fito duniya ta yaba masa kowa ya karamar hukumar Gwaram.
Kwamar da Haya Zubairu Fagam, shugaban ƙungiyar Gayya Ambassadors kenan. Gagare da kalaman Dattijo Abdullahi Ma'azu Fashe daga karamar hukumar Ringim da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa ayyukan da gwamnatin sa ke gudanarwa.
Yadda mai girma gwamna yake da ajanda 12 ɗin nan, to haka mu ma ya yi mana ajandodi 12 a karamar hukumar Ringim. Abin da ya sa in faɗi haka, ajandodin su ne: duk wani ɗan adam in ya tashi zai ce wane ya mana tara ta arziki, to mu mun ƙara uku akan tarar, mai girma gwamna 12 mana ta arziki.
Amma wani fanni aka taɓo da har baba yake wannan yabo?
Ba inda bai taɓo ba. In ka tafi harkar hanya, mai girma gwamna ya taɓo. In ka taho harkar lafiya, mai girma gwamna ya taɓo. Domin ga katafaren asibiti nan wanda za a hutar da mu zuwa Ɗan Masara ko Malam Aminu Kano ko Hadeja. Sannan idan ka dawo kan ruwan sha, to nan ma sai mu ce alhamdulillahi, domin muna ɗaya daga cikin waɗanda suke tutiya da wadatuwa da ruwan sha a ƙaramar hukumar Ringim.
Amma wani zai ci abin nauyi ne na gwamnati da ku kuka zaɓa domin ta yi, ai ba sai an yaba ba.
Yo, mutum nawa ake ɗora masa kaya zo bai sauke ba, wani ma ya dai jefar daga tsaye dan ya maka ta'adi. Amma wannan da ka ɗora mar ya zo ya sauke a inuwa cikin sauƙi a gaban ka yadda ba sai ka sha wahalar ganinsa ba. Sannan kuma a naɗe naɗensa da ya tashi sai naɗa mana kwamishinoni guda uku, kuma gaba ɗayansu haziƙai masu ƙoƙari, masu faɗa aji ko masu kyautatawa al'ummar da suke wa wakilci.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basiri Ibrahim Garuda, Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da GI Suleiman da suka sada da ku. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.